Turkashi. Rahotanni da labarai da ɗumi su da suke iske mu, aikam dai ƙarya ta ƙare, ƙarshen gunaguni da yaɗa labaran ƙarya daga makiya ƙungiyar AES da ma shugabancin Ibrahim Traore ya zo ƙarshe, domin gani ya kori ji, kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyo. A yau dai 20 ga watan shidan shekarar 2024 da muke ciki, labarai da ɗumi su ke iske mu cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda kuke ganin, Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya bayyana har ya yi wani zaman taron ministoci wanda ya bayyana wasu ƙudure-ƙudure a cikin wannan taro. Kamar yadda kuke gani, saɓanin yadda makiya suka dinga ya matsitsi kan cewar ya mace ko kuma ana ta yaɗa cewar ya yi an masa juyin mulki, tare da makiya dai a yanzu haka sun ji kunya. Ƙarya ta ƙare ƙurin ƙus. Makiya ƙungiyar AES da ci gaban ƙasashen yankin Sahel, sai dai haƙuri ta Allah ba taku ba. A don haka ne dai al'umma masoya jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso suka fara tura wani zazzafan saƙonsu ga makiya Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso, kamar yadda za ku ji a yanzu haka ta bakin wani bawan Allah ɗan aƙidar shugabancin Tchiani, Assimi Goita, tare da Kaftin Ibrahim Traore. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron rahotannin. A yanzu haka dai cikin wannan bidiyo da kuke gani, bayyana Kaftin Ibrahim Traore ce. Al'umma sai san barka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya ci gaba da dafawa ƙungiyar AES tare da shugabancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, Assimi Goita tare da Kaftin Ibrahim Traore. Da wannan, mai sauraro, za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a wannan gida mai tarin albarka na Hausar mu TV, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Ina son in ɗan yi tsokaci akan jama'an mu musulmi da ba su yarda da kaddarar Ubangiji ba. Watan duk abin da Allah ya yi, mutum ba yadda za ya yi, sai dai ya yi haƙuri har lokaci ya yi. Sabida abin da ya sa ne wannan magana kan jama'an da ke ta Kaftin Ibrahim Traore na Burkina Faso, wasu su ce an mai juyin mulki, akwai ma wayanda suke cewa gawa shi na hannun sojojin Wagner, wayansu su ce an kashe shi, wayansu su ce an yi kaza, an yi kaza. To kun gani da Allah ya kumyata su. Yau gashi 20 ga wata, yau shugaban ƙasar Ibrahim Traore ya hito ya yi taron, ya jagoranci taron ministoci. Kenan al'umma sai mu yi hankali da wa'innan mutanen, mu san cewa kullum gurinsu a watsa kasashenmu ne, kullum addu'ar da suke a watsa kasashenmu ne. To kuma ba su bane Allah, ba sa da wani matsayi wurin Ubangiji bare su sa shi dole. Su ba komi bane. Yanda suke nuna wannan bakin cikin nasu akan mulki, akan mulkin shugabannin nan guda uku, Allah ya gani, yana ganin zuciyar talakokin wa'annan ƙasashen. Ba su juya ma shugabanninsu baya ba, suna son shugabanninsu. Saboda haka su wayannan ƙasashen guda uku zaɓin Allah ne, Allah ne ya zaɓe su. Duk abin da za ka yi, babu inda za ka iya sauya wani abu cikin wayannan ƙasashen wannan uku sai Allah ya yi ni. Kenan ya kamata al'umma mu daina biya irin wayannan labaran na banza da na ƙarya da na wuhi. Kenan da yau da masu gemu da masu haɗin murhu uku an ɗan gyale guda da masu haɗin kaza kaza kaza, Yau duk Allah ya ba su kunya, Allah ya nuna musu shugaban ƙasar Burkina ya fito lahiyar shi lau, ya yi taro yau. Kenan sai mu gane cewa mutum baya da abin da za a yi sai abin da Allah ya yi. In Allah ya rubuta mutuwar mutum, to mutum bayan da za a yi sai ya mutu. In kuma Allah bai rubuta mishi ba, to duk wani hassada kada bakin ciki da miye ne, babu abin da za ka iya, sai dai kai ma ka yi haƙuri ka bi hukuncin nan na Ubangiji. Saboda haka mu al'ummar musulmai ne, mun yarda da Allah, mun yarda da zaɓin Allah, mun yarda da duk kaddarar da Allah ya hukunta kan mu. Ba mu da abin da za mu yi illa mu rungume ta hannu biyu biyu, saboda mun tabbata Allah ba zai zaɓa mana abin da zai zama cuta gare mu ba. Saboda haka al'ummar Nijar, al'ummar AES, ku ƙara ƙarfin gwiwa, ku zage, ku dage, ku ba shugabanninku goyon baya. Duk wanda ya taɓa muku shugaba, duk wanda ya taɓa muku shugabanninku, ku hito shi ma ku taɓa shi, saboda shi ba komi ba ne ba. Yanda kuke kashi haka mutum yake kashi, yanda kuke hitsari haka mutum yake fitsari. Kenan kan mutum ya nuna muku shi wani ne. In wata gwagwarmaya kake ji, ka shigo cikin jamhuriyar Nijar, ka zo kai ma ka yi maganan ka, ka faɗi ka ce kaza kaza kaza. Ba ka yi gudun hijira ba, ka tafi wata ƙasa can ka ɓoye. Ƙarshen ta ma can garin da kake ba yawo kake cikin gari ba, jama'an gari suna ganin ka, ɓoye kake cikin wani gida, kana nan kana ta kullo ma jamhuriyar Nijar sheri. Allah ya yi zaɓi, kai baka so. To ya kamata ku sani ba abin da za ku iya yi da zaɓin Allah, sai kuma yanda Allah ya yi, sai lokacin da Allah ya rubuta ma bawan shi ya yi, sannan kaddara za ta tabbata ga mutum. Amma muddin lokaci bai yi ba, da surutan da wani bakin ciki naku, da wani karyace-karyace da kulle-kullen sheri da kuke ta yi, to ba abin da za ku iya. Kowa saboda 'yan siyasa shekara shekaru ne suke yi suna ta mulkin mu, suna ta mulkin mu, kullum ana ta karkasa mu ƙarya, kullum ƙarya kala kala ake ta hiddo mu. Tun farko cewa suka yi Nijar ba ta iya yin wata 3 ba tare da wata ƙasa ta taimake ta ba. Gashi yanzu ta kusan shekara babu wanda ya taimaka mata, babu turan da ya taimaka mata. Kenan ya kamata al'umma tun nan mu hankali mu fahimci wa'innan mutanen. Duk wanda zai zo ya ce muku General Tchiani ya yi kaza, ya yi kaza, duk ƙarya ne suke yi. Saboda haka mu kiyaye al'umma, mu rungumi hukuncin Ubangiji. Ba mu da yanda za mu. Allah zai zo ya kashe babanka, dole kake haƙuri, saboda bayan da za ka yi. In ba haka nan ba ne, to ba sai ka ka kai ƙarar likitoci ba ka ce ya aka yi suka bari babanka ya mutu. To ba ka da yanda za ka yi, Allah ne ya kashe shi. To haka ma take wannan mulkin. Kowa yana ta Bazoum an zalunce shi, an cuce shi, an zalunce shi, bai yi komi ba, an kama shi an daure shi. Ma Bazoum din ai ya san cewa bai da gaskiya. In yana da gaskiya, ya tabbatar shi mutum ne mai gaskiya, da aka mai juyin mulki kawai sai ya sa hannu ga takarda ya ce ya ba da mulki halas, shine to shine mai gaskiya. Amma da yake ya san baya da gaskiya, ai kun ga sai kide miso ne. To kuma ba zai hana hukuncin Ubangiji ya hau kanshi ba. Shi waye? Ai ba Allah ba ne shi, ba kuma wani mala'ika ne na Allah ba. Saboda haka kowa ma, ko mala'iku, hukuncin Ubangiji na hawa kansu, bare kai mutum. Kenan dole mutum ya yi haƙuri da ikon Allah, ba ka da yadda za ka yi. Wannan ƙungiya ta ƙasashe uku da kuka gani, Allah ne ya zaɓe su ya kafa su, shi yasa suka gagari duniya. Kowace ƙasa ta duniya labarin su ake, kowace ƙasa kullo musu sheri suke, makwabta na kulla musu sheri, na nesa na kulla musu sheri, na kusa na kulla musu sheri, na cikin gida na kulla musu sheri. Amma kuma duk Allah ya hana sherin ya same su. Eh, kenan mutum tun nan ya kamata ya fahimta cewa babu abin da iya sai abin da Allah ya yi. Ko 'Yan ta'addan da ke sun fasa bututun mai, to ni ban yarda ba. Saboda wannan wurin da suka nuno, wannan bidiyon da suka nuno inda suke man Nijar na kwarara, sun huda mai na kwarara. Ai wannan bidiyon ni ina ganin kamar na ganin shi tun farkon juyin mulki. Tun farko da Tchiani ya juyin mulki, ni ina tunanin kamar na ga wannan bidiyon. An nuno shi ana kuɗi ba arzikin jamhuriyar Nijar, mai na kwarara gaban zagohi. To yanzu kawai sai ku nuno ku ce kun fasa tiyo, mu ba mu ga hudar da kuka ma tiyo ba, inda tiyo mai ke kwarara, mu ga huda ga tiyon tana fitowa, ba mu ga wannan ba. Kawai ku nuno mai malala ƙasa ku ce wai ga yanayi shine kuka huda tiyo ya zubo. To ina kuka huda tiyon, ta ina ne tiyon ya huda mai ke zuba? Bacin kuma ko kun huda an riga da wajen kwana nawa an kashe man. In ma kun huda kun yi aikin banza, tunda an riga an kashe man. Kenan daman wannan man shine bakin cikin ku. To kuma jamhuriyar Nijar za ta iya rayuwa ba tare da wannan man ba. Ku iya riƙe wannan. Shekara ɗaruruwa muke zamne muna rayuwar mu ta jin daɗi ba tare da wannan man ba. Kenan yanzu dan kun hana shi, babu abin da za ku rage ma jamhuriyar Nijar, sai dai ci gaba insha Allah wurin Allah. Saboda akwai arziki kala-kala wanda jamhuriyar Nijar za ta hiddo ba tare da wata matsala ba, ta ci abincin da hankali kwance. Shi kan shi wannan mai, in muka ga dama za a iya datse shi daga Benin, a sa tankoki tankoki ana loda musu suna kai shi bakin ruwa Togo ko wata ƙasa, ko kuma a juya tuyin ya ko wata ƙasa a kai, tunda su 'yan jamhuriyar Benin ba sa son wannan arzikin. To ya kamata wallahi al'umma ku yi hankali. Da abu guda da nake roƙon jamhuriyar Nijar, nake roƙon shugabanmu mai daraja, shugaba Abdulrahman Tchiani, ina roƙo da social media ɗin nan a sami 'yan Nijar a buɗa musu sashe-sashe na social media ɗin nan, suna wayar da al'umma, suna wayar da kan al'umma ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Idan kuka lissafa ƙasar Benin ɗin nan tana da matasa matasa da ke shafin social media sun fi kala nawa, amma mu jamhuriyar Nijar guda nawa ne ke gare mu wanda suke faɗaka da al'umma? To yanzu yaƙin ta social media ne. In kuka lura duk wannan karyace-karyacen da aka yi ta social media ne da ake ta yaɗa su. Kenan ya kamata a ce gwamnatinmu ta hiddo mu matasa wannan sashe na social media, ta bubuɗa ma matasa su domin su ɗora wayar da al'ummar mu. AES ɗin nan ya kamata ce tana da social matasa masu yin social media, masu faɗakar da al'umma na ƙasashenmu, suna waye ma al'ummar mu kai. Domin wayannan 'yan siyasan da kuke gani an kifar da, kullum ba sa ƙauna a ce a yi mulkin su ba su yi daidai ba, mulkin su ba mu ci gaba ba, tun da suke mulki ba mu ci gaba ba. To ba sa son a faɗi wannan. Shi ya sanya kullum suke ta kullo munafurci, kullum suke ta kullo munafurci, saboda dai a ce soja bai iya mulki ba. Kuma ƙarya ne, kowa ya sani, kowa ya sani babu wani mai kishin ƙasar shi kamar soja. Duk wayannan 'yan siyasan masu kishin aljihunsu ne. To suna ganin za a tona musu asiri, za jamhuriyar Nijar za ta ci gaba, su kuma sun kasa ciyar da ita gaba. To suna gani za a tona musu asiri, shi ya sanya duk kulle-kullen da za su yi su nuna ma gwamnatin soja cewa ba ta iya tafiya da jamhuriyar Nijar. Duk kulle-kullen da za su yi sai sun kullo kan a kullo juyin mulki, a turo 'yan ta'adda, a yaƙe mu ta social media. Duk wannan abubuwan ko ina sai sun yi ta kulle-kulle domin a ga cewa al'ummar jamhuriyar Nijar kansu ya rabu, wasu sun yi tawaye. To wallahi wallahi ba mu da wata hanyar da ta heye mana mu bi Tchiani. In muka ce ba za mu bi wannan hanyar ta Tchiani ba, za mu ma Tchiani tawaye. Na rantse da Allah sai mun shiga bala'in da duk duniya babu wata ƙasa da ta shiga irin shi. Saboda haka al'ummar Nijar, mu riƙe shugabanninmu, mu ta musu addu'a kullum, mu ta musu addu'a.
Kullum mu ta roƙon Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya cikin ƙasashenmu. Allah kai mana maganin azzalumai. Wannan shine mafita. Amma duk wani tunanin cewa mutum wai duk wani tunanin da mutum zai kawo na cewa jamhuriyar Nijar ai ba a yi daidai ba nan wurin, ba a yi daidai ba nan wurin, to wallahi mutum ya kiyaye wa'annan labaran, ya kiyaye wa'annan mutanen, zama kusa da su ba mutum ya kiyaya. Saboda mi? Ba su yarda da hukuncin Ubangiji ba, abinda Allah ya kaddara ba su yarda da shi ba. To ka daina zama da irin wayannan mutanen, dan sai wani bala'i ya faɗo muku kuna tare, saboda Allah ya kaddara abu, kai ka ce a Allah bai iya ba, sai ku kuka iya kenan ko? To shi dai mulki ba wanda ke ba da shi sai Allah, ba kuma mai iya ƙwace shi sai Allah. Saboda haka mutum ya hankali, wannan ƙasashen Allah ne ya kawo su. In mutum ya cika jayayya da su, to Allah ne yake ja da shi, Allah ya san yadda zai yi da shi kuma. Saboda haka sun kare kulle-kullen su, yanzu su ke jin kunya. Kullum insha Allah za su ci gaba da jin kunya, kullum za su ci gaba da jin kunya. Da yarda Allah, da yarda Ubangiji, za su ci gaba da jin kunya ne. Abinda suke ganin jamhuriyar Nijar ba za ta iya ba, to za ta yi shi. Wata nawa a biya albashi lahiya lau, ba taɓa jin wani ma'aikaci ya yi yajin aiki ya fito ya ce yau shi ba a biya shi albashi ba. Babu wannan. Kenan ya kamata al'umma mu rungumi kaddara, mu rungumi shugabanninmu, mu kiyaye wa'annan 'yan siyasa masu yi mana zagon ƙasa ga ƙasarmu, mu kiyaye su. Ƙarshe ina roƙon Allah Ubangiji ka shirya al'ummarmu, Allah ka gane da al'ummarmu gaskiya, Allah ka tsare mana shugabanninmu alfarma Annabi da Alkur'ani. Assalamu alaikum.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.